Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta tabbatar da nasarar zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaban kotun, mai shari'a Haruna Tsammani, ya ce matakin hukumar zaɓe na ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen 25 ga watan Fabrairu ya dace. Matakin na zuwa ne bayan da kotun ta kori ƙarar ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar adawar Najeriya Atiku Abubakar da maraicen ranar Laraba. Shi da Peter Obi na jam'iyyar Labour da kuma jam'iyyar APM sun nemi kotun ta soke nasarar Bola Tinubu a zaɓen watan Fabrairun. Sai dai ba a ga fuskokin 'yan adawa irin su Atiku da Peter Obi a zaman kotun na ranar Laraba ba, a yayin da manyan jami'an gwamnati, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun shafe tsawon yinin suna sauraron hukuncin kotun. Tun da fari kotun ta yi watsi da ƙarar Peter Obi na jam'iyyar Labour da ta jam'iyyar APM. Ta kuma ce duk ƙararrakin waɗanda aka shigar domin neman a soke cancantar zaɓen Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima ba su da tushe. Alƙalan kotun guda biyar sun shafe yini guda wajen gabatar da hukuncin. To dangane da wannan batu, 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi da takwaransa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar duk sun yi watsi da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasar da ta tabbatar da zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu. Da yake magana ta bakin tawagar lauyoyinsa ƙarƙashin jagorancin Dr. Livy Ozuku bayan zaman kotun a ranar Laraba da daddare, Obi ya sha alwashin ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun ta yanke. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya yi gargaɗin cewa idan ba a kula ba, za a wayi gari a nemi adalci a hukuncin zaɓe a ƙasar nan a rasa. Yana mai jaddada cewa ya kamata a riƙa gudanar da shari'a a kotu ta asali ba ta wucin gadi ba. Ya jaddada cewa masu shigar da ƙara da ba su gamsu da sakamakon zaɓe ba na iya nema kansu mafita saboda yadda suke shan wahala a hannun hukumomin gwamnati da ke da ruwa da tsaki a zaɓe irin su INEC. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, a lokacin da yake magana ta bakin tawagar lauyoyinsa ƙarƙashin jagorancin Chris Uche, ya ce hukunci kawai aka yanke masa a kotu amma ba adalci bisa doka ba. Ɗan takarar na jam'iyyar PDP ya ce ya yi tsammanin za a samu hukuncin da zai ƙarfafa amfani da na'urorin zamani wajen inganta gudanar da zaɓe da tabbatar da gaskiya da riƙon amana ta yadda 'yan Najeriya za su yi imani da tsarin dimokuraɗiyya. To akan wannan batu, tsohon shugaban ƙasar nan Janar Muhammadu Buhari ya bayyana jin daɗinsa akan hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, wanda ya tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Fabrairu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, Buhari ya ce kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta kafa tarihi ta hanyar yin watsi da duk wata barazana da zarge-zarge marasa tushe wajen yanke hukunci cikin gaskiya da adalci domin martaba zaɓin 'yan Najeriya. Buhari ya ce duk wanda ya yi nasara a yau, dimokuraɗiyya da al'umma ne suka yi nasara. Idan kotun ƙoli ta yanke hukunci, to an gama da batun zaɓe, lokaci ne da ya kamata ƙurar zaɓe ta kwanta. Gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta samu goyon bayan kowa domin cika alƙawuran da ta ɗauka wa al'umma, a cewar Buhari. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma aike da saƙon taya murna ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma jam'iyyar APC akan wannan nasara da suka samu a kotu. To har yanzu muna kan wannan batu, inda ake ci gaba da mayar da martani akan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a ranar Laraba a faɗin Najeriya, wanda ya baiwa shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima nasara. Kotun dai ta kori buƙatar masu ƙorafi da ke neman a soke cancantar zaɓen Bola Tinubu da mataimakin nasa. Kuma jim kaɗan bayan fitowa daga kotun, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya halarci zaman kotun na tsawon yini guda, ya yi kira ga masu ƙorafi da cewa su zo su mara wa gwamnatinsu baya domin yin tafiya tare da nufin ciyar da al'ummar ƙasar nan gaba. A cewarsa, lokacin siyasa ya wuce, kamata ya 'yan adawa su ba da dama ga gwamnati ta mayar da hankali wajen sauke nauyin da 'yan Najeriya suka ɗora mata na kawo sauƙi a rayuwarsu, musamman ma a wannan lokaci na matsin rayuwa. Sai dai Kashim ya yi amfani da wannan damar wajen yin wasa na Fulani da bare-bare, inda ya ce zai saya wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar awaki ya mayar da shi garinsu ya yi kiwon shanu.
Shettima ya bayyana haka ne a sa'ilin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan yanke hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa na ranar Laraba. A nan kuma wani kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan da ke bincike a kan satar ɗanyen mai da ake yawan yi da kuma asarar kuɗin shiga da ake samu na gas ya yi alkawarin bayyana sunayen mutanen da ke da hannu a cikin wannan lamari. Dan majalisa Kabiru Alhassan Rurum, wanda shine shugaban kwamitin, ya bayyana haka a sa'ilin da yake tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN gabanin fara sauraron binciken na ranar 7 ga watan Satumba. Ya ce ɓangaren mai shine babbar hanyar da Najeriya ke samun kuɗin shiga, inda ya ƙara da alkawarin cewa wannan bincike zai sha bamban da waɗanda aka yi a baya. A cewarsa, ɓangaren mai da iskar gas su ne manyan abubuwa da ƙasar nan ke tunƙaho da su, wato ƙasar nan ke dogaro a kansu, amma matsalar satan mai na ci gaba da ƙazanta a Najeriya har kullum. Dalilin wannan kwamitin shine ya bankaɗo sunayen mutanen da ke da hannu a cikin wannan satar da ake yawan yi ta ɗanyen mai. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗa ya bayyana cewa a cikin kwanaki 100 da karɓar ragamar mulkin jihar, gwamnatinsa ta shigo da tsare-tsare da za su ciyar da jihar gaba ta fuskar tsaro da kiwon lafiya da samar da ayyukan yi, noma da samar da wadatacce da kuma tsaftataccen ruwan sha. Ya ce gwamnatinsa ba ta manta da matasa ba, domin kuwa akwai sabuwar hukumar da za a ƙirƙira wacce za ta horas ta kuma ba da jari ga matasa mazansu da matansu domin su zamo masu dogaro da kawunansu. A cewar Raɗa, gwamnatinsa ta ɓullo da tsare-tsaren da za su taimaka wa matasa da mata da zawarawa da kuma tsaffi. A yayin wani taron manema labarai da ya gudana a fadar gwamnatin jihar, Gwamna Raɗa ya yi ƙarin haske akan irin nasarori da gwamnatinsa ta samu da kuma ƙalubalen da ta ci karo da su a cikin waɗannan kwanaki 100.
Yau kwana 100 cir muka yi a bisa mulkin jihar Katsina. Kuma a cikin kwana 100n nan, da izinin Allah, mun shigo da tsare-tsare wanda za su kawo alheri ga talakan jihar Katsina. Yau za mu yi bayani ga mutanen jihar Katsina na nasarorin da muka samu da ƙalubalen da muka samu daga lokacin da muka anshi mulki wannan kwana 100 da amincewar Allah. Da haka ku yi haƙuri, zan yi bayani ga mutanen jihar Katsina a yau akan nasarori da abubuwan da kuma muka iya samun matsaloli a kansu daga ansa wannan karagar mulki tamu. Ina son in jaddada ma al'umma cewa duk abin da za mu yi, insha Allahu za mu yi shi ne wanda zai kalli muradi da al'amuran da suka shahi talakawan da suka fito suka zaɓe mu. Don haka muna jin daɗi da biyayya da goyon bayan da ake ba gwamnatin nan, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Ina son in yi amfani da wannan damar in ce ma matasanmu, ku saurara, ba mu manta da ku ba. Akwai hukuma wadda za mu hito da ita, wadda za ta horas, ta ba da jari ga matasanmu maza da mata su je su nemi sana'a. Ba niyyan mu ba su yi ta bin mu su nemi na ihun siyasa, niyyan mu mu maida su mutane, su ma su zama suna iya ɗaukar wani aiki ga al'amuran.
Nan kuma fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Abubakar Giro Argungu ya rasu a ranar Laraba. Malamin ya rasu ne sakamakon wata gajeriyar jinya da ya fama da ita. Ya rasu a asibitin gwamnatin tarayya da ke Birnin Kebbi, ko Federal Medical Center Birnin Kebbi. Ya rasu ya bar 'ya'ya 20 da mata huɗu da jikoki da dama. Shafin ƙungiyar Izala na Jibwis na Facebook ya ce za a yi jana'izar malamin ne a ranar Alhamis, duk da dai bai bayyana lokaci ba. To dangane da wannan batu ko wannan rashi da aka yi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aiki da saƙon ta'aziyyarsa ga iyalai da 'yan uwa da abokai da mabiya fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda ya rasu a ranar Laraba. Shugaba Tinubu ya bayyana mutuwar malamin da babban rashi ga ƙasar nan baki ɗaya sakamakon irin gudunmawa da yake bayarwa wajen yaɗa ilimin addinin Musulunci da gyaran tarbiyya a ƙasa baki ɗaya. Za a daɗe ana tunawa da Sheikh Giro Argungu a ƙasar nan sakamakon shekarun da ya shafe yana yaɗa ilimin addini, a cewar Tinubu a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar. Ayyukan malamin ta hanyar ƙungiyar JIBWIS, inda ya kasance shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar, sun taimaka wajen ilmantar da matasan musulmi. Tinubu ya ce za a daɗe ana tuna malamin akan irin tsoron Allah da tawali'unsa da yadda yake kiran shugabanni a matakai daban-daban wajen sauke nauyin talakawa da ya rataya a wuyansu. Daga ƙarshe shugaban ya mika ta'aziyyarsa ga iyalai da gwamnatin jihar Kebbi da musulmin Najeriya akan wannan babban rashi, tare da yin addu'ar samun gafarar shehin malamin. Sannan kuma al'ummar wasu yankuna na jihar Zamfara da matsalar tsaro ta daɗa rincaɓewa sun ce da dusa da kuma barace-barace suke rayuwa saboda tsananin yunwa. Rahotanni na bayyana cewa a yanayin da ake ciki a halin yanzu matsalar tsaro ta kai bango a garuruwan Wanke da Magami da 'Yar Tasha da Ɗan Sadau da Ɗan Kurmi da sauran sassa na jihar ta Zamfara. Kuma galibin mazauna waɗannan ƙauyuka na cewa suna cikin wani hali irin na ni'yasu saboda azaba da hana su sakat da 'yan bindiga suka yi. Tsawon sama da shekaru 10 kenan mazauna sassan jihar Zamfara na fama da hare-haren 'yan fashin daji waɗanda ke aukawa ƙauyuka da garuruwa, inda suke kashe-kashe da jikkata mutane tare da sace wasu domin neman kuɗin fansa daga danginsu. Wani magidanci ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa ba ka isa ka taso daga Gusau ka nufi Magami ba idan babu rakiyar 'yan sa kai ko kuma dakarun soji. Sannan kuma hukumar da ke kula da wutar lantarki a Najeriya NERC ta amince da ƙarin farashin mitar wutar lantarki da ake biya a ƙasar nan. A wata takarda da shugaban hukumar ta NERC Sanusi Garba da Dakpe Ekpeneye suka sanya wa hannu kuma mai kwanan wata 5 ga watan Satumbar da muke ciki, ta bayyana cewa mita mai layi ɗaya za a biya naira 81,975 har da kwabo 16 a maimakon naira 58,661 da kwabo 69 da ake biya a baya, sai kuma mita mai layi uku wacce za a biya naira 143,831 har ma da kwabbai 10 a maimakon naira 109,684 da kwabo 10. Takardar ta ce an sabunta farashin ne domin tabbatar da daidaiton farashin mitoci ga masu amfani da wutar lantarki. Sannan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku biyo ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda ƙasar Indiya ta zuba hannun jarin da ya kai dala biliyan 14 a tarayyar Najeriya. Tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba matakin zuba jarin da ƙasar ta Indiya ta ɗauka bayan wani taron haɗin gwiwa da shugabannin ƙasashen biyu suka gudanar a birnin Delhi. Da yake bayani a wajen taron, shugaban ƙasa ya shawarci, wato shugaban Najeriya ya shawarci ƙasashen duniya da su zuba jari a Najeriya tun lokaci bai ƙure musu ba, yana mai tallata Najeriya a matsayin ƙasa mafi bayar da romo ga abokan hulɗarta. A cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙasar akan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar, ta ce kamfanin samar da sinadaran aikin gona na Indorama shi ma ya amince ya sake faɗaɗa aikinsa akan kuɗi har dala biliyan 8 a jihar Rivers. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa guda daga cikin manyan kamfanonin samar da ƙarafa na India mai suna Jindal Steel and Power shi ma ya amince ya sanya hannun jarin dala biliyan 3 a Najeriya. Kamfanin Skipper Cell shi ma ya yi alkawarin zuba jarin dala biliyan 1 da miliyan 600 domin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 100 a wasu daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan.
A yayin da zai ƙara ƙarfinta zuwa megawatt 2,000 a cikin shekaru 4 masu zuwa. Ministan Kuɗin Ghana Ken Ofori-Atta ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa ƙasarsa za ta samu ƙarin dala miliyan 600 a matsayin kaso na biyu na bashin da Asusun Ba da Lamuni na Duniya IMF ke baiwa ƙasa, wato ke baiwa ƙasar ta Ghana kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. A cikin watan Mayu ne Ghana ta sanya hannu akan sabuwar yarjejeniya da Asusun Ba da Lamunin na IMF da zai ba ta damar samun bashin dala biliyan 3 a cikin shekaru 3 domin taimaka mata wajen magance matsalolin tattalin arziki da take fama da su. Tuni dai ƙasar ta karɓi rukunin farko na kuɗin da ya kai dala miliyan 600, to sai dai dole gwamnatin Ghana ta ɗauki masu matakai da za su ba ta damar samun rukuni na gaba na kuɗaɗen. Gwamnatin ƙasar ta ce za ta sake nazarin matakin a cikin watan Nuwamba. Mr. Ofori-Atta ya ce akwai alamun samun ci gaba a harkokin tattalin arzikin Ghana. Daga fannin labaran ƙetare kuma, rundunar sojin ƙasar Mali ta ce ta ƙaddamar da hare-hare ta sama akan ƙungiyoyin ta'addanci da ke shirin kai hare-hare a arewacin ƙasar. Mun ragargaza 'yan ta'adda a wani harin sama da muka kai akan ƙungiyoyin 'yan ta'adda, ciki har da jagoransu da ake nema ruwa a jallo, a cewar rundunar ta shafinta na Twitter. Rundunar sojin ta ce ta lalata wata mota a farmakin kuma ta gano kayan ƙera bama-bamai da albarusai masu yawan gaske. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan ta'adda sun yi matsin lamba ga mutanen arewacin Timbuktu, yankin da a ƙarshen watan Agusta masu iƙirarin jihadi suka karɓe iko da shi. Tun a shekarar 2012 ne ƙasar Mali ke fama da matsalar tsaro da ta faro daga arewacin ƙasar ta kuma yaɗu zuwa tsakiyarta da ma makwabciyar ƙasar Burkina Faso, wato da ma makwabtan ƙasashe irin su Burkina Faso da Nijar. Gwamnatin mulkin sojan Mali da ta ƙwace iko a shekarar 2020 ta ba da fifiko ga ɗiyaucin ƙasar. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA mai ma'aikata 13,000 da ta fara aikewa Mali a shekarar 2013 za ta fice daga ƙasar nan da ƙarshen shekarar da muke ciki a bisa buƙatar gwamnatin mulkin sojan. Nan kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce wani hari da Rasha ta kai ya kashe mutane 16 a garin Kostiantynivka da ke yankin Donetsk da ke gabashin ƙasar. Ya ce wasu da dama sun jikkata sakamakon harin wanda aka yi a wata kasuwa, inda ya ce adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Mr. Zelensky ya bayyana harin a matsayin rashin imani. A halin da ake ciki, shugaban yankin Zaporizhia ya ce wani harin roka da Rashan ta kai a yankin ya jikkata wasu mutane biyu tare da lalata wani abu na more rayuwa mallakin fararen hula, ba tare da ya bayyana ko menene abin ba. A wani lamari na daban kuma, Majalisar Dokokin Ukraine ta tabbatar da naɗin Rustem Umerov a matsayin ministan tsaron ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, fitaccen ɗan ƙwallon duniya Cristiano Ronaldo ya ce shi da babban abokin hamayyarsa a fagen ƙwallon ƙafa Lionel Messi sun sauya tarihin ƙwallon ƙafar duniya. To sai dai ya ce yanzu adawa tsakaninsu ta ƙare. 'Yan wasan guda biyu da ake yi wa lakabi da 'yan wasan da suka fi shahara a tarihi sun sha fuskantar juna a lokuta da wato a lokacin da suke buga gasar La Liga a ƙungiyoyin Real Madrid da Barcelona. Dukkaninmu ana girmama mu a duniya, wannan shine babban abu mafi mahimmanci, a cewar Ronaldo. Ronaldo, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or har sau biyar a bana, baya cikin mutanen da ke takarar samun kyautar karon farko tun a shekarar 2003, a yayin da Messi zai iya lashe kyautar karo na takwas a tarihi. Yayin da aka tambaye shi game da cewa shin ƙiyayya na daga cikin adawarsu, sai ya ce bai kamata waɗanda ke son Ronaldo su ƙi Messi ba. Ba na kallon adawa a haka. A yanzu adawa ta ƙare, mun shafe shekaru 15 muna jan zare a harkar ƙwallon ƙafa, don haka yanzu mun wuce abokai, mun zama ƙwararrun abokan sana'a kuma muna girmama junanmu. 'Yan wasan sun cimma nasarori masu yawa a fagen wasan ƙwallon ƙafa, inda suka lashe kyaututtuka masu ɗimbin yawa a harkar ƙwallon ƙafar. Ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudiyya za ta gabatar da tayin fam miliyan 200 a kan ɗan wasan Liverpool ɗan asalin Masar Mohamed Salah mai shekaru 31.
Amma kuma akwai fargaba a tattare da ita ganin ana dab da rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa a wannan Alhamis ɗin da muke ciki, a cewar jaridar Telegraph. Tsohon kociyan Ingila da ƙungiyar Chelsea John Terry, mai shekaru 42, yana gab da komawa Al-Shabab ta ƙasar Saudiya domin horas da 'yan wasanta, a cewar jaridar Sun. Dole mai tsaron raga a Tottenham Hugo Lloris, mai shekaru 36, ya jira zuwa watan Janairun baɗi kafin a sake batun barinsa ƙungiyar. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya riƙa watsi da tayin da ƙungiyarsa ta riƙa yi masa ta riƙa samu a kansa, in ji jaridar nan ta Guardian. Ɗan wasan Tottenham da ƙasar Ingila Eric Dier ya tattauna da shugaban ƙungiyar Daniel Levy bayan samun rashin jituwa tsakaninsa da kociyansa Ange Postecoglou. Ana ganin akwai yiwuwar ɗan wasan mai shekaru 29 ya koma ƙasar Saudiya, in ji jaridar Telegraph. Liverpool ta yi ƙoƙarin musayar ɗan wasan gaba ɗan asalin Uruguay Darwin Nunez, mai shekaru 24, da Joao Felix na ƙasar Portugal, mai shekaru 23, kafin ya tafi Barcelona daga Atletico Madrid, in ji jaridar Mundo Deportivo. Bayern Munich ta shirya gabatar da sabon tayi akan ɗan wasan Fulham da ke buga tsakiya Joao Palhinha, mai shekaru 28, a watan Janairu, in ji jaridar Standard, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.